Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. A fannin Kulut da Hanash kuwa, ya canja mata gaba ɗaya, ba ma ita kaɗai ya canjawa ba, gaba ɗayansa ya canja, yanda yake yi mata haka yake yi wa kowa, kwata-kwata baya cikin walwala. Mimi ta yi tambayar duniya har ta gaji, ta saka wa sarautar Allah idanu, ya zama so silent, ya daina magana, baya son damuwa, ya fi son zama shi shi kaɗai a yanzu. Idan har yana gida to yana bedroom ɗinsa ko yaushe. Ita ma Kulut ta yi tambayar har ta gaji, wanda shi kansa bai isa ya ce ga takamaiman abin da yake damunsa ba. Haka Kulut za ta yi ta yi masa magana da surutu, amma baya kallon ta balle ya kula ta. Har ta gaji dan kanta ta tashi ta bar masa wajen. Lokuta da dama shi kansa yana zama ya tambayi kansa dalilin canjawarsa, amma babu. Ya sha zama ya yi ta faman tunanin abin da ke damunsa, amma ya kasa gano komai, inda daga ƙarshe ya fawwala wa Allah komai. Bayan sati 2, Samuel yana kwance, haka nan ya ji gabansa na ta faman faɗuwa da ƙarfi, kwata-kwata hankalinsa ya ƙi kwanciya, gabansa sai dukan uku uku yake yi, idonsa ya rufe da ƙarfi, gami da dafe zuciyarsa da ke bugawa da tsananin ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa, idonsa a rufe, tunowa da yayi da Sana ya sa shi saurin buɗe idanuwansa. Idan ba mantawa yayi ba, yau wata ɗaya kenan da aurensu, amma tun washe garin aurensu bai kuma sanya ta idonsa ba. Ya salam, haka ya faɗa yana miƙewa cikin rashin ƙwarin jiki, ko babu komai ai akwai haƙƙinta a kaina. Ko da kuwa a ce babu aure a tsakaninmu. Ya yi maganar lokacin da yake ƙarasawa ƙofar bedroom ɗinta, da yake akwai hanya zuwa part ɗinta ta cikin ɓangarensa. Hannunsa ya ɗora akan handle ɗin ƙofar, ɗan tsayawa ya yi jim yana tunani, yayin da gabansa ke ci gaba da faɗuwa. Sai da ya rintse idonsa sannan ya ce, "Assalamu alaikum." Shiru bata amsa ba, babu kuma motsinta. Sallamar ya ƙara maimaitawa wajen sau biyar, amma ko sau ɗaya ba a amsa ba. Da sauri da sauri bugun ƙirjinsa ya tsananta, ya shiga bugawa da sauri da sauri. Jikinsa na rawa ya tura ƙofar bedroom ɗin ya shiga. A matuƙar razane cikin matsananciyar kiɗima ya ƙarasa inda ya ganta kwance tamkar gawa. Cikin zallar tashin hankali da matsanancin firgici ya soma girgiza ta haɗe da kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi. Jikinsa na kyarma ya buɗe firij ya ɗauko ruwan roba ya ɓalle murfin ya shiga zuba mata. Still Sana bata motsa ba. Cikin tashin hankali Samuel ya sanya hannu ya sungume ta ya yi waje da ita cikin tashin hankali. Ya ma manta da wani aure da ke kanta, wanda dama saboda haƙƙin auren da ke kanta da nauyin igiyoyin auren da ke kanta da kuma tsoron Allah da kaucewa tarkon shaiɗan da faɗawa halaka ya sa shi ƙaurace mata kwata-kwata. Ya nisanta kanshi daga gare ta, ya keɓe kansa, ya guji dukkan abin da zai haɗa shi da ita. A kiɗime ya sanya ta a cikin mota yana kiran driver. Sojan ya taho, shi ma jikinsa yana rawa a tsorace, ganin yadda Samuel ya koma. In banda muryarsa da ya ji, da ba zai taɓa gane shi ba. Suna yin parking a ƙofar hospital ɗin ya fito da gudu ya yi cikin hospital, ya kira nurses don baya son ya sake taɓa ta. A gida ma don bai da yanda zai yi ne, dole ya sa shi ɗaukar ta. Kai tsaye emergency room aka shigar da ita. An daɗe ana duba ta kafin ta farfaɗo. Sai da aka gama duba ta, kana aka kai ta ɗakin hutu aka kwantar da ita. Samuel yana biye da su, jikinsa sai rawa yake yi yayin da yake tuhumar kansa. Doctor na sanya mata ƙarin ruwa ya kalle ta ya ce, "Sannu." Murmushi ta yi masa gami da cewa, "Yauwa, na gode sosai." Babu komai ya faɗa yana murmushi shi ma. Samuel na gefe ya kasa zaune ya kasa tsaye. Doctor na ƙoƙarin fita, Sana da Aryan suka haɗa baki wajen cewa, "Doctor, me ke damunta?" Ita ma cewa ta, "Doctor, me ke damuna?" Suka faɗa lokaci ɗaya tare. Murmushi doctor ya yi tare da cewa, "Masoya kenan. Wato maganar ma a lokaci ɗaya kuke yin ta saboda kun san abin da ke cikin zuciyoyin junanku ko?" Murmushi suka yi gaba ɗayansu, babu wanda ya ce komai. Doctor miƙa wa Samuel hannu ya gami da cewa, "Congratulations, matarka tana da juna biyu." Hannunsa da ke cikin na doctor ya yi sauran ƙara matsewa cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Are you serious?" Murmushi doctor ɗin ya yi gami da cewa, "Yes, of course." Ya faɗa yana miƙa masa takardar sakamakon binciken da aka yi. Godiya sosai Samuel ya yi masa, kana doctor ɗin ya fita. Doctor na fita, Sana da ke zaune tamkar mutum mutumi ta yi saurin miƙewa har da fusge ƙarin ruwan da ke jikinta ba ta damu da jinin da ke zuba ba, ta nufi Samuel. Hannunta na rawa ta karɓi result ɗin asibitin tana kallon fuskarsa, ta ga yadda tsantsar farin ciki ƙarara ya bayyana akan fuskarsa. Hannunta na karkarwa Ta duba takardar, ganin watan cikin ya sa ta yarda takardar cikin tashin hankali ta riƙe wuyan rigarsa gamgam. Ta ce, "Shikenan ka cuce ni Aryan, shikenan ka kai ni wuta, wallahi ko Kulut bata cuce ni kamar yadda ka cuce ni ba, sai na faɗa maka ina da aure, amma duk da haka ka toshe kunnuwanka. Ka keta haddin Allah da na auren da ke kaina ka yi min ciki." Ta faɗa a haukace cikin tashin hankali. Murmushi ya yi mata yana ƙoƙarin yin magana ta ce, "Ka cuce ni Aryan, ka kuma bani mamaki, tunda har ka iya kwanciya da ni ina matsayin matar wani. Aryan, na ɗauka kai daban ne a cikin maza, na yi zaton kana da tsarkin zuciya da na ruhi, yanzu wani irin kallo kake so duniya ta yi mana? Idan mun mutu, me za mu je mu ce da Allah mahaliccinmu? Da wani irin suna kake so duniya da al'umma su kira mu? Shi kansa cikin da me za a kira shi, shege ko kuwa ɗan zina? Me yasa za ka yi min haka? Me yasa kai ma za ka taimaka ka sanya hannu wajen rugujewa da tarwatsa rayuwata? Me yasa? Why Aryan? Bayan na sanar da kai ina da auren wani a kaina." Ta faɗa haɗi da durƙushewa ƙasa tana kukan mutuwa tamkar ranta zai fita. Cikin sanyin jiki Samuel ya durƙushe ƙasa ya ɗauki takardar sakamakon da tayar ya duba ya ga cikin wata 4 ne. Murmushin baƙin ciki ya yi gami da sanya hannu ya goge hawayen da ke zubo masa. Kana ya durƙusa a gefenta ya miƙa mata cikin rawar murya ya ce, "Kina tunanin cikin wata nawa ne?" Cikin masifa ta ce, "Kamar ya nake tunani, bayan gashi nan na gani da idona wata 1 ne." Ta ci gaba da rusa kukanta, muryarsa na rawa ya ce, "Cikin ba na wata 1 ba ne, watansa 4." Cikin tashin hankali ta tsayar da kukanta cak, tare ɗago kanta hannunta na rawa ta fuske result ɗin tana dubawa. Ya ce, "Kina tunanin son zuciyata ya kai hakan ne? Ko kina tunanin zan iya cutar da ke? Babu irin damar da ban samu a kanki ba, amma ko sau ɗaya ban yi tunanin cutar da ke ba. Sana, inda a ce wani abu da ke jikinki nake so ko nake sha'awa, da tun na daɗe da wuce wajen. Ya kamata a ce ki cire wannan tunanin daga ranki. Ni ainihin ke ɗin nake so, ba wani abu da kika mallaka ba. Tun kan ki mallaki komai nake son ki, tun kan ki zama mace nake son ki Sana." Kanta ta dafe da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wani cikin na Hanash nake da shi har na watanni 4. Kuka ta saka gami da miƙewa tsaye tana girgiza kanta tana cewa a'a, ba zan taɓa bari haka ta sake faruwa da ni ba. Na gwammaci mutuwata, wallahi kashe kaina zan yi Aryan. Na gaji da wannan bakar wahalalliyar rayuwar. Ta faɗa tana neman abin da za ta kashe kanta da shi. A matuƙar haukace a tunaninsa ba da gaske take yi ba. Don haka bai yi yunƙurin dakatar da ita ba, ganin babu wani abu a cikin ɗakin da za ta iya amfani da shi wajen kashe kanta, ya sa ta soma buga kanta da jikin bango da ƙarfi tana kuka tamkar wata shekara 10 cikin ciwon hauka. Sosai take buga kanta a jikin bango, kafin ka ce me ta ji wa kanta mugun ciwo, yayin da ta sanya hannayenta biyu tana dukan cikin nata da ƙarfi. A razana Samuel ya miƙe ya nufe ta ya riƙe hannunta gamgam. Hauka Sana ta soma yi tuburan muraran tana ihun kuka tare da ƙoƙarin ƙwace kanta. Cikin ɓacin rai Samoli ya zuba mata kyawawan maruka guda biyu a jere, ya ce, "Kina hauka ne?" Baya ta yi bata bar dukan cikin nata ba, cikin kuka ta ce, "Eh, na haukace Aryan, wallahi da irin wannan rayuwar gwara na mutu. Na gaji, na gaji Aryan," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Daidai lokacin ƙafarta ta zame ta yi baya ta faɗi ta zube a ƙasa a sune, yayin da jini ke zuba daga kanta inda ta ji wa kan nata ciwo. Cikin tashin hankali ya miƙe yayi waje da gudu don ya kira doctor. Tare da nurses suka shigo, aka ƙara kwasarta aka shigar da ita emergency room. Sai da aka kwashe kyakkyawan awa 3 kafin doctors su samu nasarar ceto rayuwarta. Duk duba ta aka sake yi aka tabbatar cikin jikinta bai zube ba. Kana suka sanya mata ƙarin ruwa aka kai ta ɗakin hutu aka kwantar da ita. Samuel na zaune akan sofa ya zuba mata ido yayin da ita har lokacin bata farfaɗo ba. Sai lokacin ne ya samu damar ganin ramarta da bakin da ta yi. Sosai ya ji tausayinta ya yi masifar kama shi, don wannan cikin ma kaɗai ya isa ya ƙara tabbatar masa rabo bala'i ne, don ya tabbatar rabon cikin yana ɗaya daga cikin dalilin mutuwar su Fafu. A hankali Sana ta motsa tare da ya matsa fuskarta, ta sanya hannunta mai ɗauke da kanula ta dafe goshinta. Cikin rawar jiki Aryan ya miƙe daga inda yake zaune ya nufe ta. "Sannu, kin tashi?" Ya faɗa cike da tsantsar tausayawa. A hankali ta buɗe idonta ta kalle shi. "Ya jikin?" Ya yi maganar a hankali. Cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Ban mutu ba ko?" Murmushi ya yi mata ba tare da ya bata amsa ba. Ta ce, "Cikin ya zube?" Ido ya zuba mata kawai yana kallon ta cike da tsantsar mamaki. Kuka ta saka gami da miƙewa tana ƙoƙarin fuske ƙarin ruwar da ke hannunta. "Please don't remove it," ya faɗa a hankali. Bata kalle shi ba ta ci gaba da abin da take niyyar yi. Cikin zafin rai ya daka mata gigitacciyar tsawa, ya ce, "Na ce kar ki cire shi ko?" A tsorace ta fasa cirewa gami da ɗan ja da baya. Cikin zafin rai ya tako gaban gadon ya ce, "Ko sau ɗaya kin taɓa tunanin wanda zai iya jure azabar mutuwa sau 1000 a kanki?
Kawai dan Allah ya jarrabe ki sau ɗaya tak shine kike son ki mutu? Akan dalili ɗaya kawai zaki mutu? Amma kin taɓa tunanin dalilai dubu da ya kamata ki rayu domin su? Ya kamata ki rayu ko dan wanda aka halicce shi domin ki. Wanda ko sau ɗaya ba zai taɓa lamuntar ɗigon hawayenki ba, wanda kuma ba zai taɓa sakin hannayenki ba. Tunda kika ga Allah ya barki a raye, akwai dalilin sa na yin hakan. Dan komai kika gani a rayuwa akwai dalilin faruwarsa. Allah bai taɓa yin abu babu dalili ba. Tunda kika ga Allah ya sa kin ƙara samun ciki da Hanash, to akwai abin da Allah yake nufi da hakan. A hankali ta share hawayenta, kana ta zuba masa ido cikin nutsuwa. Ya ci gaba da magana. Kina tunanin daga ni har ke ba masu laifi ba ne, ko kina tunanin Allah ba zai jarrabe mu ba ya hukunta mu akan laifukanmu? Cikin rashin fahimta ta ce, hukunci kuma akan waɗanne laifuka? Wato ke har yanzu baki fahimci kin saba wa Allah ba ko? Baki fahimci dalilin da yasa Allah ya hukunta ki ba ko? Ido ta zuba masa ba tare ta ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, daga ni har ke duka masu laifi ne, kuma dole mu fuskanci abubuwa da dama a rayuwa. Bar na fara miki ta kaina, duk abin da ya faru a Roni tsakanina da Siya akan idonki ya faru. Allah Ubangiji da kansa ya fifita ɗan adam akan kowace halitta da ke duniya. Mutum yana da matuƙar daraja da ƙima wanda Allah ya yi mishi. Allah da kansa ya ce, na fifita bani Adam akan kowace halitta, na daraja su. Duk wanda ya wulaƙanta ɗan adam ko ya muzanta shi, ya tona masa asiri, shi ma sai Allah ya yi masa fiye da abin da ya yi wa wancan. Sannan Allah da kansa ya yi magana akan mata da rauninsu a cikin suratul Nisa'i. Allah ya daraja mata, ya ba su martaba da kima, ya kuma mutunta su. Amma ni na kasance mai izgili da wulakanci. Na wulaƙanta Siya don kawai Allah ya jarabce ta da abin da ba ita ta ɗora wa kanta ba. Na kaskantar da ita, na wulaƙanta ta, na dizga ta, na ci mata mutunci, na tozarta ta a bainar jama'a. Ba wai ina danganta ko alakanta abin da ya same mu da ita ba ne. A'a, ina tuhumar kaina ne. Ba wai dan Siya ta fi wani a wajen Allah ba, kuma ba dan ba ta da alaka da ni Allah zai saka mata ba. Siya 'yar Adam ce. Allah kuma da kansa ya ce, kara wulaƙarta ɗan Adam, kuma ni na yi, Siya mace ce. Allah da kansa ya ce, yana jin tausayin mata, ya kuma umarce mu maza da mu tausaya musu, amma ni na ƙi bin maganar Allah. Allah ya ce mu rufa wa ɗan Adam asiri, ni na tona mata. Allah ya ce mu ji kansu saboda su ni'ima ce a gare mu, mu so waɗanda suke son mu, ko da ba ma son su, amma ni na ƙi. Allah ya ce addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi daga al'arshi, direct take shigewa wajen Ubangiji. Addu'ar wanda aka zalunta ta fi bakin iyaye kaifi. Na zalunci Siya ta kuma yi min addu'a. Allah kuma ba azzalumin sarki da bayinsa ba ne. Duk abin da Allah ya hana mi akan muzanta mutum ni na yi shi. Duk yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu akan mata ni na ƙibi, ya faɗa mana mata masu rauni ne. Mu so su, mu tausaya musu, kuma mu lallaɓa su. Amma ni duk na ƙibi. Yaya za a yi Allah ba zai jarrabe ni da irin abin da ya jarrabe ta da shi a kaina ba? Yaya za a yi Allah ya ƙi ɗanɗana min irin abin da ta ji? Tamkar mayaudaran masoya ne, dole su ma sun tuna a duniya sai Allah ya ɗanɗana musu irin abin da suka yi wa wata ko wani. Komai daren daɗewa ko da akan 'ya'yan cikinsu ne. Haka mazinata, Allah ya ce duk wanda ya zina da 'yar wani sai an yi da tasa. Idan ba shi da 'ya sai an yi da ƙanwarsa, in ba shi da ƙanwa sai an yi da matarsa, idan ba shi da mata za a yi da mahaifiyarsa, saboda ita ma wacce kai da ita matar wani ce, 'yar wani ce, ƙanwar wani ce, kuma mahaifiyar wani ce. Wannan faɗar Allah ce, duk abin da ka yi sai an yi maka, shi yasa ake cewa zina jini take bi, ba lallai sai bakin iyayenka kaɗai yake bin ka ba. Bakin wanda ka zalunta ma yana binka, musamman wanda nan take ya kai kukansa ga Allah. Akwai mutane masu tsarki da daraja a duniya da wajen Allah, waɗanda idan suka yi maka baki sai ya bi ka, idan suka yi maka addu'a Allah yana saurin amsa addu'arsu. Allah ya ce ba dan dabbobi da yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba, da Allah bai yi mana ruwa ya ba mu tsirrai ba, saboda darajar da Allah ya yi wa yara. Idan mutum ya shiga aljanna yara ne za su tare shi, kuma da su zai rayu cikin aljanna. Duk duniya an ce babu abin da Annabi ya fi so ya fi tausayawa kamar yara da mata. Akwai ruwayar da ta zo idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akai sujjada, jikokinsa Hassan da Hussein suka hau bayansa, baya ɗagowa har sai sun sauka da kansu. Tun a lokacin da na yi wasiya wannan abin, yarinya ce ƙarama kuma na tabbatar bata balaga ba. Sannan ke kuma iyayenki waɗanda suka soki, suka sauke dukkan wani nauyi da haƙƙinki da Allah ya ɗora musu, suka fita haƙƙinki, suka baki damarki. Ina da yaƙinin tun da kike a rayuwarki baki taɓa neman wani abu kin rasa ba, tun daga ci da sha da sutura, ilimi da wajen kwana, na tabbatar duk sun fita haƙƙinki.
Amma ke kika kasa fita haƙƙinsu guda ɗaya tak da ke kanki, kika ƙi ba su damar aurar da ke kamar yadda Allah ya koyar a musulunci, ya kuma ba su dama. Kika zaɓi ki faranta ran wata saɓaninsu, kika batulce musu bayan sun ɗauki yarda da amana sun baki, kika ci amanar su, kika kuma watsa musu ƙasa a ido. Kin san me yasa Kulut ta yi miki haka? Ya tambaye ta idan sana kanta, cikin sanyin jiki ta girgiza masa kai, saboda Allah ya ɗanɗana miki zafin cin amana, ya ɗanɗana miki zafin wanda ka yarda da shi kake so ya butulce maka. Abin da kika yi wa iyayenki shi Allah ya sa Kulut ta yi miki, don ya koyar da ke hankali da ilimin rayuwa. Kin san waɗanne abubuwa ne Allah baya barin haƙƙin su sai an je lahira yake yin hisabin su tun a duniya? Kanta ta ƙara girgizawa, hawaye na zubo mata, ya ce, duk wanda ya shuka wa iyayensa ba daidai ba, dole tun a duniya zai tsinki abin da ya shuke tas. Sai zalunci, tun a duniya Allah yake sakawa dukkan wanda aka zalunta. Sai haƙƙin auratayya, shi ma tsakanin miji da mata duk wanda ya cuci wani tun daga duniya Allah yake yin sakayya. Sai haƙƙin maraya, shi ma tun a duniya Allah yake so mai yin hisabinsa. Ko dan gaba kada ki ƙara yin wasa da haƙƙin iyayenki da waɗannan abubuwan da na lissafa miki, don Allah baya yafe su. Sana, kin zalunci iyayenki, kin cuce su, kin kuma ci amanar su, don haka dole ke ma ki ga ba daidai ba a rayuwa, saboda Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Kin san me yasa Allah ya ƙyale Fir'auna har tsayin shekaru 40 yana tsula tsiyarsa bai halakar da shi ba? Bai jira amsar ta ba ya ci gaba da cewa, saboda biyayyar da yake yi wa mahaifiyarsa, Allah ya ƙyale shi har tsayin shekaru 40 yana yin yanda ya so da abin da ya ga dama. Duk wanda zaki ga ya gagari duniya da abin da ke cikinta, ya zama kainuwa da shan Allah, ya zama murucin kan dutse gagara badau, ki bincika yana tsananin bin iyayensa, yana yi wa iyayensa muguwar biyayya. Idan kuma sun mutu, to tabbas ya rabu da su lafiya. Matuƙar kina neman dacewa duniya da lahira, dole ne ki gaggauta neman yafiyar iyayenki, ki kuma yi musu biyayya, ki lallaɓa ki rabu da su lafiya. Dan duk abin da kike nema a duniya yana wajen Allah, dan shi ke bayarwa, sannan ki neme shi ta hanyar iyayenki. Sosai Samoli yayi ta yi wa Sana nasiha, yana nusar da ita kusakuran da suka tafka a rayuwa, har sai da ya ga ta fahimta sosai kana ya ƙyale ta. Cikin sanyin murya ta ce, to yanzu ya za a yi da cikin nan? Komai da kika gani akwai dalilin faruwarsa. Wannan wata dama ce da Allah ya ba mu wacce za mu yi amfani da ita wajen kawo ƙarshen komai. Ban fahimce ka ba. Duk da cewa zunubai sukan yi ƙerere su yi faɗi, ki sani tubalinsu ba shi da ƙwari. Wata rana dole za su rubta. Cikin zafin rai ta ce, na fahimce ka, mu je kawai, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Murmushi ya yi idonsa na kanta ya ce, me na ɗaukar zafi haka? Zafin rai maƙiyin mai shi ne, domin yakan sa ka ka aikata aikin nadama. Haka kuma nasara tana tare da wanda ya nutsu. Dole dukkan abin da za mu yi sai mun saka hankali da nutsuwa gami da tunani, don ita ma mu yi mata kamar yadda ta yi mana. Kana ya so mu faɗa mata duk tsarin da za su yi. Ido Sana ta zuba masa har ya rasa aya, tana tsantsar mamakinsa, idonta a kansa ta ce, waye kai? Kamar ya waye ne? Eh, tabbas har yanzu akwai sauran abin da ban sani game da kai ba, don wannan zurfin tunani da basirar da law ɗin nan da hanyoyin da ka kawo gaskiya ba a banza ka same su ba, tabbas akwai wani abu a ƙasa. Shiru shi ma yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Ka sanar da ni sauran abin da ya rage na sani daga gare ka. Shiru ya sake yi mata bai ce komai ba. Ta ce, please kai waye, me kuma kake ɓoye min? Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, ki bari ki ji sauƙi a sallame ki, idan mun koma gida zan faɗa miki dukkan abin da kike son sani. Za ta yi magana ya ce, please no argument. Shiru ta yi masa na ɗan wani lokaci kana ta ce, amma me yasa lokacin da doctor ya ce ina da ciki kai murna sosai, farin ciki ya bayyana a gare ka? Murmushi yayi ya ce, so kike na bari ya fahimci wani abu? Ko baki ji sunan da ya kira mu da shi ba? Cikin ranta ta maimaita masoyan asali. Kin ga ai ba zan bari ya fahimci wani abu ba ko? Dan kar ma yayi tsammanin ko shege ne. Kuma koma dai menene ai ɗanki ne, jininki ne, daga kuma tsatsanki zai fito, kin ga ai dole na so shi. Duk mai son uwa ya so ƴaƴanta. Shi ɗa ba a yi masa baƙin ciki da mugunta dan ba a san me morarsa ba. Ko da ke da Hanash ba kwa raye zan iya riƙe abin da zaki haifa ko da a ce sun kai dubu ne. Shi kansa Sultan ina mugun son sa duk da ban taɓa ganin sa ba, amma saboda jininki ne har ɗokin ganin sa nake yi. Idan zaki haifi duniya ina son su zan kuma so su. Idan kuma na samu dama zan iya riƙe su. Sosai kalaman Samoli suka yi wa Sana mugun daɗi. A hankali ta goge hawayen da ke zubo mata tace, thank you so much Aryan. Ka cika cikakken masoyi. I'm very sorry. Don Allah kai ma ka yafe min don na san har da haƙƙinka ke ɗawainiya da ni. Guntun murmushi ya yi mata ya ce, no kar ki damu. Baki taɓa yi min abin da na ji ba zan iya yafe miki ba. Na daɗe da yafe miki duk laifin da kika yi min har da wanda zaki yi min ma a nan gaba na yafe miki baki ɗaya. Allah ya yafe mana baki ɗayan mu.
Cikin sanyin jiki ta amsa da amin ya Allah. Bayan kwanaki 2 aka sallami Sana daga hospital suka koma gida. Suna shiga cikin gida Samoli ya nufi ɓangaren sa. Cikin sanyi ta kalle shi ta ce, "Dan Allah kar ka ƙara bari na." Murmushi yayi ya ce, "Never, insha Allah. Yanzu ai muna tare, kar ki damu, wanka zan yi sai na dawo. Dan yau ɗin nan za mu fara plan ɗinmu." Murmushi ta yi masa tare da cewa, "Ka manta baka faɗa min ba fa." Me kenan? Baki ta turo kana ta ce, "Who are you? Kuma me kake ɓoye min?" Idansa na kanta yana mamakin mai hali baya taɓa fasa halinsa. Duk halin da take ciki baya hana ta turo bakin nan. Ta ce, "Kayi shiru. Bari na yi wankan na fito gaba ɗaya," ya faɗa yana shigewa ba tare da ya jira amsar ta ba. Ita ma miƙewa ta yi ta shiga kicin don matsananciyar yunwa take ji. A gaggauce ta dafa jollof rice tare da busasshen kifi da ganye. Ta zuba wanda za ta ci a plate, kana ta zuba sauran a cikin food flask. Ta ɗauki wanda za ta ci ta nufi falon. Saman center carpet ta zauna ta soma cin abincin. Bata jima da soma cin abincin ba ya fito. Daga gefe ya zauna a kan sofa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Gama sai mu yi magana." "Ok, bari na zuba maka kai mato." Ya ce, "Kar ki damu, ni bana cin abinci. Please ka ci wannan ko ɗan kaɗan ne." Ya ce, "Ki ci kawai, babu komai." Ta ce, "Baka taɓa cin girki na ba fa dama, kuma na san kana jin yunwa. Dan ban ga ka ci abinci a hospital ba har muka gama zaman mu. Dan Allah ka ci abinci." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kawar da kansa gefe yayi yana murmushi ya ce, "Bani." Da sauri ta miƙe har tana neman faɗuwa. Ya ce, "Please ki rinƙa bi a hankali." Bata saurare shi ba ta shige kicin. Abincin da take ci ya ƙura wa ido, haka nan ya je yana son cin wanda take ci. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauki spoon ɗin gami da ɗibar abincin ya kai bakinsa. Saboda daɗin abincin sai da ya limshe ido, nan take ya ji duk wata tsohuwar yunwar da yake ji ta motsa. Ido ya limshe ya sake ɗiba ya kai bakinsa. Ya kai spoon na uku bakinsa kenan ya ji motsinta, da sauri ya maida spoon ɗin ya koma normal yanda yake. Ta ce, "Na kawo maka nan ne ko na kai maka dining table?" Kasancewar akwai abinci a bakinsa ya hana shi yin magana, sai muzurai yake yi. Ta ce, "Na kawo maka nan?" In ya ce, kallonsa ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Me?" Daradaran idanuwansa ya zuba mata ba tare da ya ce komai ba. Ta ce, "Uhum." Kana ta kai tire ɗin gabansa ta aje, ta koma ta zauna inda take. Abincin ta kalla, ganin bayan da ta bar shi yake ba, ya sa ta yin murmushi tare da girgiza kanta. Saboda daɗin abincin Samuel bai san sanda ya cinye abincin nan ta tas ba. Sai da ta kwashe kayan ta kai kicin kana ta dawo falo ta zauna. Ta ce, "Na gama, ina sauraron ka." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yanzu ta ina za mu fara?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a